أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الأئمة المجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أما بعد، ‘Yan uwa, barkanmu da safiya, barkanmu da azumin yau, barkanmu da saduwa a cikin wannan rana mai albarka, ranar Juma'a 14 ga watan azumi na shekara 1446, wanda ya zo daidai da 14 cikin watan Mac na shekara 2025. Allah ya sa mu dace.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم. صدق الله العظيم.
يقول الله تبارك وتعالى: واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. To fa ku sani, ku sani da dukiyoyinku da ‘ya'yanku, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ku shi, wato kaman jarrabawa da yake muku, jarabtar da ku yake yi, domin da dukiyarku da ‘ya'yanku fitina ce a gare ku, fitina ce a gare ku, domin mutane babu abun da suke so a duniya kaman ‘ya'yansu, kuma kamar dukiyarsu. To amma Ubangiji Allah ya ce, wa anna Allaha indahu ajrun azim. Amma idan kuka riƙe wannan dukiya, kuka sarrafa ta ta hanyar gaskiya, ta hanyar da Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a yi shi, kuma ta yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana yadda za mu sarrafar da wannan dukiya, kuma za mu tarbiyyantar da 'ya'ya ta hanyar gaskiya, wato hanyar tarbiyya ta musulunci. Kuma in mun yi haƙuri ga haka, to Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala abin da yake da shi kuma ladan da zai ba mu ya fiye mana wannan 'ya'yan da wannan dukiyar. Da fatan an gane.
يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم.
Ya ayyuhal ladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, Ubangiji Allah ya ce idan za ku ji tsoronsa, in za ku ji tsoron Allah a duk lamarinku, mutum tunda dai shi bawa ne dole ya ji tsoron mahaliccin shi. Kuma surori da dama waɗanda suka zo Ubangiji Allah yana gargaɗan mu da tsoronsa. To a nan ya ce in za ku ji tsoron Allah, Ubangiji Allah ce yaj'al lakum furqana wa yaj'al lakum furqanan. Ubangiji Allah ya ce idan har kun ji tsoron shi, a in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan, zai sa muku wannan haske annuri a zukatanku wanda zai sa ku bambanta gaskiya da rashin gaskiya. Da fatan an gane, da gaskiya da rashin gaskiya Allah zai nuna muku wannan hanya. Kuma sai a da cikin da tsoron Allah, Ubangiji Allah zai ba ku hanyar shiriya, zai nuna muku hanyar shiriya, zai shiryar da ku a hanya madaidaiciya. Da fatan an gane. Kamar wata aya tana cewa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi. To wannan dalilin wannan ayan na jin tsoron Allah, Ubangiji Allah ya ce zai sa muku haske ne a zukatanku, kuma zai faɗaɗa muku ƙirjinku ta yadda za ku samu imani mai ƙarfi, kuma zai ƙara muku ilimi da yaƙini akan saninsa. Da fatan an gane. Wa yukaffir ankum sayyi'atikum, kuma zai goge muku dukkanin laifuffukan da kuka yi. Wa yaghfir lakum, kuma zai gafarta muku zunubanku. To wannan ɗin duka ba zai zo ba sai da tsoron Allah. Wannan duka ba zai zo ba sai da tsoron Allah. Da fatan an gane. Wallahu zul fadlil azim. Ubangiji Allah mai bayarwa, mai falala, mai girma. Duk abin da ka nema a wurinsa idan ka ji tsoronsa, aka ce idan mutum yana jin tsoron Allah, har dabbobi namun daji wanda suke cinye mutane su ma za su ji tsoronka. Allah ya sa mu dace.
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
Ubangiji Allah a wannan aya yana cewa wa iz yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk. Wato kafiran Makka, manya-manyan kafirai, shugabanni suka taru a majalisarsu, majalisa ce ta munafurci dama wanda suka kafa ta saboda kawai su dami manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. To suka taru a majalisarsu, da suka taru a majalisarsu kamar su Aba Jahal, Umayya, Utba, wannan da Umayya, Utba, Aba Lahab, dukkan su dai manya-manyan kafirai da aka san su mashurai wannan. Suka taru a wannan majalisa. Lokacin taron su ɗin, saboda sun taru ne don su yi makirci, suka ce za su kashe manzon Allah koko su ɗaure shi, su kulle shi. Idan sun kulle shi ɗin har zai mutu ba wanda zai gan shi. To a lokacin taron su ɗin, Iblis ya zo musu a siffan mutum, shi ma ya zo musu a siffa kamar tasu, ya sa kaya irin nasu, ya zama to shi ma kamar ɗaya daga su. Sai ya zo, zuwan da ya yi, ya zauna a cikinsu, sai suka ce mishi kai kuma waye? Sai ya ce ni ma Ɗaya daga cikin Larabawan nan ne. Na zo ne nima in halatta wannan taro in ba da ra'ayina. Ra'ayi kuwa suka taru ne akan suka ce za su kulle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kulle wanda za su yi mishi su rufe shi kaf har ya mutu, koko su kashe shi, ko kuma su fitar da shi kawai daga cikin gari gaba ɗaya. Sai lokacin farko da suka ce za su kulle shi har ya mutu, sai Iblis ya yi musu ihu ya ce, a'a, idan har kuka kulle shi za a gane, mutane shi nan za su gane kuma za su neme ku, kuma sai sun rama su ma. To suka ce in kun kashe shi kuma su, sai Iblis ya ce wannan ma ba ra'ayi ba ne, za su gane waye ne ya kashe, kuma shi ma sai an kashe shi, kuma sai kuma kanku ba za ku tsira ba. Sai ya ce to shi kenan za a fitar da shi daga cikin gari. Sai ya ce shin za ku fitar da shi ɗin daga cikin gari? Ba ku san wannan mutumin bakin shi yana da daɗi, ya iya magana, yana da kuma aminci, kuma yana da karamci, mutumin yana da kirki sosai, ko ba ku san shi ba ne. Yanzu idan kuka fitar da shi daga cikin gari, a yanzu yanzu nan gaba ɗaya za a tara, zai tara mutane kuma a wani guri, zai zama muku damuwa kuma sai an zo mutanen nan, kuma ku kanku sai an cire ku daga cikin wannan garin. To ya za a yi da shi? Sai Abu Jahal ya ce, ni ina da wata shawara da zan bada. Shawarar kuwa, ku dakata, lokacin da ya kwanta ɗin sai mu nemi daga cikin kowace ƙabila saurayi gandame mai wannan saurayin, mu kowane ƙabila mu ɗauki mutum ɗaya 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 ɗaya. Yanzu inda an ce kaman mutum ɗaya ne aka sa shi ya kashe shi ɗin, to ai za a ce sai an kashe shi, shi ma mutumin da ya kashe sai a kai ai ta kashe kashe, abun zai yi yawa. To don haka mu nemi wani, kowane ƙabila mu nemi mutum ɗaya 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 ɗaya, sai a buge shi da takobi, bugu na mutum ɗaya ne kawai. In jinin shi ya watse tsakanin ƙabilu, to diya kawai za a bada a wuce wurin. Sai Iblis ya ce wannan yayi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar mishi da Sayyidina Jibril, ya ce mishi gafa mutanen nan abun da suka taru, ga abun da suka yi. Suka ce za su kawo daga kowane ƙabila yaro kaza kaza kaza, za su zo su dame ka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa Sayyidina Abu Talib, yace fa gani gashi gashi gashi. Yace shin wa ya gaya maka kai? Yace ubangiji na ne ya gaya mu. Yace to wannan tsakaninka da ubangijinka ba zan shiga ba. To a wata ruwaya kuma aka ce Nana Fatima sai ta zo ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta gaya mishi wannan labaru. Sai ya ce ba ni ruwa zan yi alwala. Sai ya ɗauki ruwan ya yi alwala, sai ya fita. Da fatan ana ganewa. To a lokacin da suka zo suka taru a bakin ƙofa, sun jeru akan za su shiga su kashe shi ɗin. Sai Sayyidina Ali ya kwanta a wajen makwancin Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda zai kwanta ɗin, inda yake kwanciya ɗin. Sai ya rufu ya lulluɓu da marfin Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Muhammad bayan da yayi alwala ya fita ya same su sun jeru sun tsaya. Sai ya ɗau ƙasa kaɗan, waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan faghshaynahum fahum la yubsirun. Ya karanta wannan ayan. Sai ya fita ya an ce wani, wasu suka ce ya sa wa kowa ƙasan kaɗan kaɗan a kansu, wasu kuma suka ce a'a, kawai ya karanta ayan ya fita. Fitan da ya yi sai menene?
Ya same su duk a jere, kowa ya sunkuya kanshi, bacci ne ya ɗauke shi, ba su ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Sai a lokacin Allah ya mishi izinin hijira daga Makka zuwa Madina. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam suna tsaye ne, ya fita ya bi ta kansu, ba su gan shi ba. Kowa ya sunkuya kanshi ya rufe ido, bacci ne ya ɗauke su a wurin. Ƙararramin bacci ne wanda kwata-kwata ba su ga manzon Allah ba har ya fita ya tafi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita ya tafi, su kuma suna jira. Kawai bayan ya tafi tukunna Allah ba su ikon su buɗe idonsu. Suka buɗe ƙofar suka shiga, sun ɗau takobin nan duk sun haɗu za su soka, suka buɗe wannan murfin Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abun rufuwan shi ɗin, sai suka samu Ali, Sayyidina Ali. Sai suka ce ku dakata, ɗaya a cikin su ce ku dakata, wannan Ali ne ba shi ba ne. Sai suka ce kai, wannan yaron so yake kashe kanshi a kanshi, saboda Muhammad yana so ya kashe kanshi. To ba su samu sun kashe shi ba, duk da haka sun je suna ta cawai shi sahiri ne. A lokacin sai Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tafi hijira. Shine ayan nan ta sauka, wai yamkuru bikal ladzina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yakhrujuk wa yamkurun wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. To duk makircin da za su yi, duk makircin da za su yi, Allah ya fi su, Allah ya fi su, ba su isa wa Allah komai ba. Da fatan an gane. Na'am.
وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين.
وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين. Idan kuma aya ta sauka wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko sun ji an kawo musu aya ana karanta musu saboda ta zame musu dalili, dalili na imani da musulunci, me za su ce? Sai su ce eh, mun ji, mun ji, mu ma da mun so da mun kawo irin wannan maganan kaɗin, da mun kawo irin wannan maganan kaɗin da kake yin shi ɗin. Kuma ganganci ne suke, sun san cewar sarai wannan magana daga Allah ne. Ai sun ji labarun duka annabawa na da wa'anda mutane su sun ƙaryata su, kuma wa'anda Allah ya saukar musu da takaddu da mu'jizozi da ayoyi wanda zai ba su cewa wannan dalili ne na imani. To don haka qalu sami'na, suka ce mun ji, lau nasha'u, wannan damu ma mun so mu kawo irin wannan maganganu ko kalamai da kake faɗa, mu ma da tintini mun faɗa maka, amma dai kawai ba mu so ba. In haza illa asatirul awwalin, wannan bai wuce tatsuniya ne irin ta mutanen da, tatsuniya ce irin mutane da suke ƙurƙurota a kansu su faɗa saboda su nishaɗantar da mutane, amma wannan ba wani magana cancan ba, tatsuniya illa tatsuniya ne kawai. Amma da an yi musu alkawari, an yi musu alkawari, sun yi alkawari akan su ma za su kawo irin wannan ayoyin wato kalaman Alƙur'ani. To an yi, an yi, an yi, an yi, an jira su, an jira su, sun yi, sun yi, sun kasa kawo wannan ayan har shekaru 10 cif sun kasa. Ubangiji Allah ne ya faɗa: قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا مثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهورا، ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. To sun isa ne wannan ayar Qur'ani? Ba su isa su kawo irinta ba. Fir'auna kanshi ya kasa kawo, yace do yace ni ana rabbukumul a'la, yace shi ubangijinku ne, yace shi ubangijin mutane ne, mutanen zamani shi, amma bai isa ya kawo aya ba. Da fatan an gane.
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء.
فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
Wa iz qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqqu min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw i'tina bi'azabin alim. Sai suka ce, ya Allah, ya Ubangiji, idan har wannan Alƙur'ani in dai da gaske ne daga wurinka, to amtir alaina, to ka saukar mana da duwatsu na wuta wanda ka halaka mutanen Sayyidina Lut da shi, ka kakkashe su. A maimakon su ce Allahumma in kana huwa hadha al-haqq min indika fahdina lil imani wa waffiqna lahu in, sai suka ce wa Allah ka saukar mana da azaba. Maimakon su ce Allah shiryar da su ga imani, sai suka ce ya Allah, in har da gaske a wurinka, to ka saukar mana da wannan azaba. Ka duba batan basira irin nasu. Ai sun ɓace sosai, sun ɓace fiye da yadda ake tsammani. Mutum zai roƙi Allah alheri ko zai roƙe shi azaba? To Allah kiyaye mu. Alhamdulillah ala ni'matal Islam. Awi'tina bi azabin alim, ko ka yi mana azaba mai tsanani kamar yadda ka yi wa al'ummu na baya. Wannan magana ne na kafirai wanda suka yi, suka faɗa wa manzon Allah, wai wato don ya gaya musu gaskiya, nuna musu hanyar shiriya, suka ce haka. Kuma ba don komai ba ne illa sun yi shi ta hanyar goranci, wai suna ta gori, suna ta gori wa musulmai. Da fatan an gane.
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, son da yake wa annabi da darajar da yake masa, ku duba ayan nan, in ya so Allah zai halaka su, zai halaka su. In ya so zai azabtar da su kamar azaba na sauran al'ummu, su ba su fi su da komai ba, sai dai za a ce duk kafirai irin su ɗaya ne. Su wancan ma abun su kafirci da ƙaryata annabawa da munafurci, to wayannan ma haka halin su yake. To amma wayancan a lokaci ne aka azabtar da su, aka halakar da su, kowanne al'umma aka yi musu haka. Amma dan darajar Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah bai azabtar da al'ummarsa ba, bai halaka su ba, domin Allah ya ce wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim. Ubangiji Allah saboda bai saukar musu da azaba ba domin kai kana cikin su, don haka Allah ba zai taɓa azabtar da su bayan da kai kana cikin su. To ko kuma al'ummun da ya sun gabata ma, babu wanda Allah ya ce annabi yana cikin al'ummarsa tukunna a azabtar da su, sai Allah ya fitar da annabi daga cikinsu sannan sai a azabtar da su. To na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, al'ummu a da idan wani ya yi laifi sai kaga an rubuta masa laifinsa a goshinsa ko an rubuta masa a ƙofar gidansa. Amma Ubangiji Allah yana girmama Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan girman da yake masa na Sayyidina Muhammad, al'ummarsa komin laifinsu sai dai a keɓe su a cikin alkabarinsu su kaɗai, sai a azabtar da su, ko ma wani tambaya a can cikin alkabari saboda rufin asiri. To ku ga girman Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine Allah ya ce wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. To da zarar suna akwai mu'minai a cikin su suna istighfari, Ubangiji Allah ba zai taɓa azabtar da su ba. Shine Sayyidina Ibnu Abbas ya ce akwai aminci guda biyu yana tare da al'ummar Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Al'umma ta farko, wai aminci na farko shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aminci na biyu kuma shine istighfar. Shine idan mutum Yana son abu daga Allah, ya yawaita istighfari. To saboda shi zunubi zai zama hijabi tsakaninka da Allah, kuma kai ka san kanka, kana da zunubi ko baka da shi, ka san kanka. Dan Allah yana cewa balil insanu ala nafsihi basira, shi ya san kanshi, shi mutum. In kana da gaskiya ka sani, in kana sako ka sani, in baka da gaskiya ka sani, in kana biyayya wa Allah ka sani, in kuma kana ɗan shiga wani abu kaɗan lungu abun nan zunubi kaɗan kaɗan kana yi, duk ka sani. To wannan ƙananan ƙananan zunubai ba lalle sai kai kaba'ir wannan manya manyan zunubai ba. Idan kana wannan ƙananan ƙananan zunubai za su zamanto hijabi tsakaninka da Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan hijabi in kana roƙon Allah, to Allah ba zai baka abin da kake so ba sai ka yi istighfar. To idan kana istighfari sai ka ga Allah zai rufe maka asiri, Allah zai ɗaga maka, zai shafa maka wannan zunubi, sai ya biya maka buƙatunka. Shine Ubangiji Allah ya ce menene a cikin Alƙur'ani? Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Idan kana istighfari, shine wata mata ta zo, wai ni na manta wannan hadisi ne ko abun nan, ta zo ta manzon Allah ne aka ce ko abun ya daɗe mu, tana son haifuwa, ya ce ki je ki istighfari. Wani yana son kuɗi, an ce ki je ki istighfari, ka je ka yi istighfari. Wani wai yana duk kowanne da buƙatar shi daban-daban daban-daban, amma an ce ya je ya yi istighfari. Sai suka ce wannan ya ce ku je ka je ka yi istighfari. Wannan kuma duk da suka yi istighfari, Ubangiji Allah duka ya biya su abin da suke so. Wata mata kuma da mijinta, matar ba su da komi a rayuwa, ba su da komi, sun sha wahala, sun sha wahala har sun girmama fa. Sai ta ce kowane rana tana yin istighfar a ko 7,000 ne ko 700 ne kullum sai ta yi wannan istighfari. Ta ce yadda Ubangiji Allah ya buɗe mata arziki, har su ne ma suna wa mutane sadaka. Istighfar yana da amfani sosai, a riƙe shi da hannu biyu. Idan mutum ya ce maka ka je ka yi istighfari, kada ka raina shi. Wani mutum idan ka ce maka ka bani addu'a, in ka bashi addu'a sai ya ce ina yi kullum, ina yi kullum, amma akwai Allah akwai, ko bai faɗa maka ba a zuciyarsa zai faɗa. Don haka istighfari yana da muhimmanci sosai. Gashi anan a ayan nan kun ga abin da Allah ya faɗa a ƙarshe, yace ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Ubangiji Allah ba zai taɓa azabtar da wannan kafirai bayan da akwai, ba su ne ba fa suna istighfari. Yace akwai mu'minai a cikin su suna istighfari, ba ma fa su fa, akwai mu'minai ne a cikin su suna istighfari. Da fatan an gane. Allah ya sa muna cikin masu istighfari. Na'am.
وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياؤه إلا المتقون.
وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياؤه إلا المتقون. To shin sun me yasa ma ba Allah ba zai azabtar da su ba bayan da su suke hana mutane musulmai shiga cikin masallaci kamar yadda suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin Hudaybiya? Sun hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mutanensa shiga cikin masallacin nan. Wa ma kanu awliya'ahu, su ba su cancanta a ce su ne masu kulawa da wannan masallacin ba.
Da masallaci wato Baitul Haram, al-Haram al-Makki, wannan masallaci na Ka'aba. Su ba su cancanta ba ma a ce su ne wanda za su riƙe wannan masallacin. In awliya'uhu illa almuttaqun, wa'inda suka cancanta riƙe wannan masallaci sai mu'minai masu jin tsoron Allah, su za su iya gabatar da wannan masallaci su riƙe shi daidai. Da fatan an gane.
ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Amma kuma mafi akasarinsu ba su sani ba, ba su san cewan ba su ba su cancanta su ne za su riƙe wannan masallacin ba.
وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
To su fa da ibadarsu wanda suke yin ta a cikin masallaci, ba wai ibada wanda kuka sani na sallah da na roƙon Allah ba. Ibadar da take suke yin ta ɗin kullum sai hito suke yi da tafin hannu. Hito ko ake cewa? Hito ba? Fito? To da fito da tafin hannu kawai. Hausan ne. Fito da tafin hannu kawai shine ibadarsu. Kamar yadda yanzu ƴan uwansu suna yi a coci muna gani. Hakan nan su ma suke yi a masallaci. Kuma duk lokacin da sun ga musulmai sun shiga za su yi sallah su gabatar da ibadarsu a cikin masallacin nan, sai su ma su fara nasu saboda su jagula musu hankulansu, su kaɗa musu hankali saboda kada su samu su gudanar da ibadarsu daidai. An gane ko? To, kullum haka ne ibadarsu take. Amma wannan ibada bata cancanta a yi ta a cikin masallacin ba. Kuma yawanci idan za su yi ɗawafi, ɗawafin da za su yi da tsaraicinsu suke yin ɗawafi. Tsirara ne su tsaya kamar yadda muka yi bayani akan wata aya a baya in kun tuna. To a haka ne ibadarsu suke gabatar da ita, don haka su fa ba su cancanta a ce su ne waɗanda masu kulawa a masallacin nan.
فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Ubangiji Allah ya ce, ku ɗanɗano wannan azaba mai tsanani game da wannan kafircin da kuke yi. Wannan azaba a nan wannan wurin ana nufi da ita wannan kashe sun da aka yi a cikin yaƙin Badar. Shi ne Ubangiji Allah ya ce, ku ɗanɗano wannan azabar da kuka yi game da kafircin da kuka yi, ƙin biyayya wa Allah subhanahu wa ta'ala da kuke yi.
إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون.
Innal ladzina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Wa'annan mutane da suka yi kafirci, wannan kafirai suna ta kashe kuɗinsu, suna kashe kuɗinsu, suna cirewa ba wai dan komai ba ne illa kawai su cire mutane daga addinin musulunci, kuma sai su hana mutane shiga addinin musulunci. Suka ce an uba Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fasayunfiquna thumma takunu alaihim hasratan. Suna ta kashe kuɗi saboda su hana mutane shiga musulunci, kuma suna cire mutane daga musulunci, suna kashe wannan kuɗi kawai ba don komai ba illa don ya zamanto musu hasara, kuma za a yi galaba a kansu, kuma ba za su ci nasara ba. Da fatan an gane, wannan kuɗin su ba amfanin su zai yi ba, sai dai ya sa su hasara.
والذين كفروا إلى جهنم يحشرون.
Wayanda suka yi kafirci, wannan kafirai ɗin babu inda za su tafi, babu makomarsu sai wutan jahannama.
Ranar lahira Ubangiji Allah zai ƙone su da wutan jahannama.
ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون.
Liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib. Liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib wa yaj'al al-khabitha ba'dahu ala ba'd fayarkumahu jami'an fayaj'aluhu fi jahannam ulaika humul khasirun. Ubangiji Allah ya ce yayi hakan din, allazina kafaru ila jahannama yuhsharun, wato mutanen da suka yi kafirci din, Ubangiji Allah duk zai tara su a cikin wutan jahannama. Dan me? Yana so ya bambanta musulmai da kafirai, yana so ya bambanta musulmai da kafirai. Don haka zai tara dukkanin kafirai, wannan akan wannan, wannan a ɗaura shi akan wannan, a tara su da yawa, sai a tara su, sai a haɗa su, a kafa su a cikin wutan jahannama. Allah rufa asiri. In an haɗa su an sa su a cikin jahannama, to sai su zama su ne hasararru. Bayan da suna ga kamar musulmai mu'minai ɗin kamar su ne wanda suka yi hasara saboda suka yi imani, ba su san cewa ba su ne sun yi hasara da shigansu cikin wannan wuta. Da fatan an gane, Allah ya rufa mana asiri.
قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين.
قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين. Ubangiji Allah yana ce, ka ce wa waɗannan kafirai idan har za su daina, ƙul ya Muhammad li ha'ula'il mushrikina min qaumik, idan za su daina kafirci, su bar shi kuma su yi imani da Allah, su karɓa imani, su zamanto musulmai, su yi biyayya wa kuma su yadda da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, Ubangiji Allah zai goge musu dukkanin zunubansu wanda da suka yi na kafirci, zai karɓe su kuma ya karɓa tubarsu kuma ya gafarta musu. Amma fa idan kuma ba za su yi haka ba, su koma suna nan a cikin kafircinsu, to fa Ubangiji Allah ya ce faqad madat sunnatul awwalin. Idan dai suka bari sun bari, in ba su bari ba sai a maido musu da wannan halaka irin na wa'ancan al'ummu da aka halakar da su, kamar yadda za a halakar da su sai a maimaita musu wannan halaka da aka yi wa al'ummu da suka wuce.
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير.
Ku yaƙe su, ku kakkashe su, Ubangiji Allah ce wa qatilum hatta la takuna fitnatun. Ku yaƙe su, ku kakkashe su har ya zamanto babu shirka, su daina shirka, sai ya kasance addinin musulunci shine na Allah. Addinin Allah shine wanda kowa da kowa zai ɗauke shi. In Allah fa ya so ya zamanto da mutane gaba ɗaya musulmai mu'mini, Allah zai iya, Allah zai iya. Amma yayi wannan a bisa hikima ne, kuma yana so ya nuna iradarsa, kuma yana so ya jarabci bayinsa. Kuma kowane bawa shi ya halicce shi, ya san shi, ya san menene a zuciyarsa, ya san menene nufinsa. Da fatan an gane. Don haka ya ce wa qatilum hatta la takuna fitnatun, ku kakkashe su, ku yaƙe su har ya zamanto addini na musulunci shi shi kaɗai, ba wani shirka, ba wani bauta wa gumaka, ba wani bauta da wani abu banda Allah subhanahu wa ta'ala, sai a zamanto a duniya lafiya. Fa in intahaw fa inna Allah bima ya'maluna basir. Amma idan suka bar shirka, suka bar kafirci, suka koma ga Allah, Ubangiji Allah mai sane da komai.
وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم نعم المولى ونعم النصير.
Idan kuma sun ƙi bin imani, wa in tawallau, bin imani, fa'lamu anna Allah maulakum. Ubangiji Allah shine mai muku nasara, shine mai muku nasara, shine kuma wanda zai kare ku daga su in sun kauce, sun juye baya wa imani. Ni'mal maula wa ni'mal nasir. Ubangiji Allah shine ni'mal maula, shine mai nasara, mai bayarwa, kuma shine mai baku nasara, kuma shine mai baku galaba a kansu.
واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير.
Wa'lamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu walirrasuli walizil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya ce wa mu'minai a lokacin yaƙin Badar ɗin. Daman ku sani wannan sura yawancinta tana, yawancin ayoyinta wato suna magana akan wannan yaƙi na Badar da ya faru tsakanin musulmai da mu'minai ne. Don haka a nan Ubangiji Allah ya ce, wa'lamu anna ma ghanimtum min shay'in. Ku sani fa duk ganiman da kuka samu a cikin wurin yaƙi, domin idan mutane suna yaƙi, misali yaƙi na musulmai da kafirai wannan, to idan aka gama yaƙi musulmai suka yi nasara, to da dukiyoyin wannan kafirai da mutanen da suka ɗauka, to mutanen ba sai su zama bayinsu ne fa, ta inda bayi suka fita. Abinda aka kwashe shi a yaƙi, to wannan duk ya zamanto ganima. Sai Allah ya ce, ku sani duk ganiman da kuka samu a lokacin yaƙi, fa anna lillahi khumsahu, wannan ganima za ku kasa ta kashi biyar. Kashi ɗaya ɗin an ce fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lizil qurba. Kashi ɗaya ga Allah, kashi ɗaya ga manzansa sallallahu alaihi wasallam. Sannan sauran sai a raba tsakaninku. To ta yaya an ce kashi ɗaya wa Allah? Gashi na Allah ɗin shine wanda aka ambato wanda za a ba su shi, wato za ku ba shi, za ku ba da saboda Allah ne. Kashi ɗayan nan wato shine wa mutanen da aka ambato su a nan, inda Ubangiji Allah ya ce fa anna lillahi khumsahu walirrasuli, kashi ɗaya walirrasuli walizil qurba, wato kuma da dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato Banu Hashim. Fa anna lillahi khumsa walirrasuli walizil qurba, sune dangin manzon Allah. Wal yatama wal masakin, wato marayu da mabukata, talakawan da ba su da komai, koko wa'annan miskinai wanda su ne ana ce musu menene da Hausa miskinai, wanda babu ido, ba wani ba ƙafa, wani suna buƙatan a taimaka musu. To wannan su ne za ku taimaka musu da wannan. Da wabna sabil, wabna sabil irin mutum yana tafiya a hanya kuma ba shi da komai a hannunsa, hanya ta yanke masa, bai san kowa ba kuma, to shi ma mabuƙaci ne, sai a bashi shi ma daga cikin wannan humus wanda aka cire na miskinai da na marayun nan.
Wabna sabil in kuntum amantum billah, idan har kun yi imani da Allah imanin gaske, to wannan sai ku raba ma wa'annan mutane, wannan ku raba ma mutane. Ubangiji Allah ya ce in kuntum amantum billahi wa ma anzalna ala abadina, ay wa ma anzalna ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yawmal furqan, lokacin da furqan, lokacin furqan aka saka wannan ghazwat Badr, wannan yaƙin Badr aka sa mishi yawmal furqan. Me yasa bambanci furqan din? Wato bambantawa, wato wannan yaƙi ya bambanta gaskiya da kishiyarta, wato rashin gaskiya. Gaskiya ta zo kuma ƙarya ta tafi, wato a ranar ne gaskiya ta yi halinta. Yawmal taqal jam'an, lokacin da kafirai da musulmai suka haɗu suna yaƙi, suna yaƙi. Ubangiji Allah ya ce yawmal taqal jam'an, lokacin da aka kakkashe kafirai sai aka haɗu, wannan sojojin Allah da sojojin Shaiɗan suka haɗu. To amma na Allah sun yi nasara akan na Shaiɗan. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah mai sani komai, yana ganin komai, ya san komai, ko a zukatanku ya sani.
إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا.
Wannan aya tana yin bayani a lokacin yaƙin nan. Ubangiji Allah yana cewa a lokacin mutanen Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suna nan a jeji na kusa da Madina, su kuma kafirai suna nan jeji wanda yan ɗan nesa kaɗan daga cikin Madina, yana tsakanin Makka da Madina. Allah ya ce walau tawa'attum lakhtalaftum fil mi'ad. Musulmai sun fita ne suna neman wa'annan wannan kafila, wannan raƙuma wanda suka aka loda musu kayan kasuwanci na kafirai wanda ya zo daga Sham, shi suke nema. Su kuma Ƙuraishawa sun fita ne saboda su kare wannan kayansu na kasuwancinsu ɗin wanda zai shiga cikin gari, suna so su kuma kaya akwai mai tsada sosai a ciki. To Allah yana cewa walau tawa'attum lakhtalaftum fil mi'ad, da kun yi alkawari ne za ku yi faɗa ba kasafai kuka fita tukunna kuka haɗu ɗin, da ba ku yi wannan faɗan ba, domin ku kaɗan ne, su kuma musulmai, su kuma kafirai da yawa ne sosai, adadin ku da adadin su ba za ma a haɗa ba. To da a ce kun yi alkawarin cewa za ku yi faɗa ne a wannan lokacin, to da kun saba alkawarin, da kun fasa wannan faɗan, da kun fasa wannan yaƙin da kuka je kuka yi. Amma da ke ba ku yi alkawari ba, kuma Ubangiji Allah ya yi hukuncinsa kuma ya yi wannan yaƙi don saboda wata hikima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, yana so ya bambanta wa mutane ga gaskiya ga ba gaskiya ba, kuma yana so ya bayyana addini shi na musulunci shine addini.
ليهلك من هلك عن
Sadaqallahu alazim.
صدق الله العظيم.
In Allah yarda za mu ci gaba da wannan aya gobe in Allah ya kai rai da lafiya insha Allah. Allah ya sa mu dace, Allah ya gafarta mana zunubanmu, kuma abinda muka yi daidai Allah ya karɓa, abinda ba mu yi daidai ba kuma Allah ya gafarta mana. Allah kuma ya biya mana bukatunmu gaba ɗaya na duniya da na lahira. Allah ya ba mu alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.